Barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa, idan ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Mun gode. So dan uwa, kamar yadda ka kalla a title na wannan bidiyon, yadda zaka buɗe Trust Wallet account. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai buɗe Trust Wallet account da kuma yadda zai, sorry, yadda zai installing nata da farko, da kuma yadda zai registration, da kuma yadda zai buɗe wani account a cikin Trust Wallet ɗin, multiple account a ciki kenan idan an buƙaci haka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon duk zan nuna muku yadda za ku yi haka. So ba da na cika ku dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Cikin Play Store naka. Ok, bayan ka Trust Wallet. Ok, bayan ka yi searching Trust Wallet kamar yadda kuke kallo, so za ta buɗe ma fuska kamar haka nan. To abu na farko da za ka yi shine za ka yi installing nata. So ni na riga na installing nata, tana buƙatar updating ma. Ok, to domin kudu bidiyon na mai tsayi ba zan yi updating nata ba. So bayan ka yi dai downloading nata, abin da za ka yi kawai shine sai ka yi open ɗinta. Ok, bara mu nemo ta daga nan. Ok, so bayan ka yi open nata, sai ka zo ka buɗe ta kamar haka nan. So tana buɗe ma, abin da ta fara nuna ma kenan. So za ka yi allowing nata. Ok, bayan ta ƙara nuna ma, sai ka ƙara allowing nata. So sai ka ƙara allowing nata dai. Ok, duk inda ta nemi permission, so ka bata permission ne. Ok, bayan ka bata permission, za ta dan wuce da kai. So bara ta wuce da mu mu gani. Ok, bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, abin da za ka yi da farko shine ka duba a wajen nan, ga inda aka ce "Create new account". Ok, bayan ka zo nan wajen, zaka danna wannan "Create new account" din. Bayan ya kaka nan wajen, abin da zaka yi a nan wajen shine daga ƙasan nan ga gurin da aka ce, ga wajen ticking da zaka ɗan yi ticking akan wannan board, wannan box din. So bayan ka yi ticking, zai ƙara nuna ma guri kamar hakan nan. So abin da zaka yi a nan wajen shine sai ka danna wannan "Continue" din. Ok, bayan ka danna "Continue" ɗin nan, zai ƙara wuce a guri da kai kamar haka ne, zai ce kai setting na password naka kenan. Ok, so abin da zaka yi kawai a nan shine sai ka sa password naka. Yanzu misali bara mu sa password namu. Ok, bayan ka sa password naka, sai ka ƙara confirming password din. Ok, bayan ka sa password naka kamar yadda kuke kallo, so zai ƙara kaka wajen nan kamar hakan nan. Ko ba zai kaka wajen nan inda zaka ƙara ticking akan wannan box. Ok, bayan ka yi ticking akan shi, zai ƙara nuna wajen da suka danna wannan "Continue" din. Ok, bayan ka danna "Continue" din, zai wuce da kai guri kamar hakan nan inda zai kama wannan phrase din. So abin da zaka yi kawai a nan wajen shine zaka yi copy wannan phrase din. So kai copy su, ka ajiye su a gurin da ya kamata, domin wannan su ne sirrinka. Ko miliyan na kake da shi a cikin Trust Wallet naka, in dai baka da wannan phrase din, so ba ta yadda za ka ƙara recovery nasu. So wannan yana da matuƙar amfani mutum ya ajiye shi a cikin wani record book nashi ko kuma wani abu makamanci haka, inda dai baka san duk yanda aka yi dai, ko da wayar ka ta bata, zaka iya nemo wani, zaka samu wannan phrase naka kai login ko da a wata waya ne. So wannan shine. Yanzu misali mu bara mu copy din shi. Ok, bayan mun copy din shi, yanzu bara mu je mu entering, so that a gurin zai zo muku a blank ne. So mu kuma bara mu dan wuce saboda gurin zai dan zama blank ne. Bara mu je mu sa. So abin da zaka yi kawai shine bayan ya dama haka nan, sai ka danna wannan alama ta "Continue" din. Ok, bayan ka danna wannan alama ta "Continue" sai ka wuce. So inda zai ce ka yi filling wannan abubuwa din gabaki ɗaya. So mu yanzu bara mu je mu filling ku gani details din gabaki ɗaya. Zai nu ka sa a kai copy, ka je ka yi zo sun tambaye ka ka sa. So zai kama fuska kamar haka. Bayan ya kama fuska kamar hakan nan, so abin da za ka yi kawai a nan gurin shine suna cewa gashi nan, "Your account was successfully created." Ok, sai ka danna wannan alama ta "Done" ɗin nan. Ok, bayan ka danna alama ta "Done" ɗin nan, zai tambaye ka akan yana notifying naka ne da zarar abu ya shigo ko wani notice hakan nan daga kan wayarka, irin notification wannan bar ɗin nan kenan na saman waya kenan. So za ka iya bashi dama ko kuma ka cancel. Ok, bayan ka cancel ne, anan suna dan mun wani ne saboda waya na akwai rooting. Ok, bayan ya kama fuska kamar haka, so wannan shine a hanyar da mutum zai buɗe Trust Wallet account. Ok, sai kuma hanyar da mutum zai buɗe wani Trust Wallet din a cikin Trust Wallet ƙwaya ɗaya kenan. So abu na farko da zaka yi shine zaka duba a ƙasan nan, ga inda aka sa alama nan ta "Settings". Ok, a nan wajen ga inda aka sa alama ta "Settings", sai mutum ya danna shi. Ok, bayan ya danna wannan alama ta "Setting" din, sai mutum ya zo wajen nan inda aka sa "Wallet". So idan ka danna akan wannan inda aka sa "Wallet" ɗin nan, so zai nuna ma fuska kamar haka. Abu na farko da zaka shine ka danna akan wannan alama ta plus ɗin nan. Ok, bayan ka danna wannan akan alama ta plus din kamar haka nan, zai buɗe ma fuska kamar haka, inda yake nuna mana cewa za mu iya creating sabon account kenan. So a nan wajen zaka yi creating sabon account kenan. So yanzu misali bara mu danna ku gani. So gashi nan wajen nan inda za ka yi ticking dai kamar dai na nuna muku na farko. So wannan haka za ka yi, kana yin creating sabo din, za ka kalli shi ma ya fito a cikin sauran wallet din.
So wannan shine dai idan ka zo zaka na selecting duk wanda kake so. So yanzu bara na muku misali da Trust Wallet nawa normal kenan. Okay, so yanzu misali bara na buɗe Trust Wallet na kamar yadda kuke kallo. Okay. So misali yanzu kamar yadda kuke kallo, ni in kun kula a nan wajen ina da wallet da yawa, a ga sunan da yawa, wallet nan da yawa. So kaga ni ma duk wannan hanya ta danna wannan plus ɗin da ita nake amfani domin na ƙara buɗe wani wallet daban ɗin. So wannan dai shine takaitacciyar hanyar da za ku buɗe Trust Wallet account, a kuma har ku samu ku buɗe wani Trust Wallet ɗin account akai sabon wani account naku. So wannan dai ita ce takaitacciyar hanyar da za ku yi amfani da Trust Wallet. So nagode, nagode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.